Nake ta kokawa da abu za ka ji.
Bai san yunwa kake ji ba. Kai ba ka shan madara ko? An wata? Ba ka shan madara?
Bashi ba.
Na ci da breakfast. Ban ba ka son ba? Sweetheart. Sweetheart. Dan Allah wai da gaske ne za ka ƙara aure?
Ƙwarai kuwa. Ya kamata in ƙaro miki kanwa. Kuma dama mun riga mun yi magana da Hajiya kuma ta amince.
Sweetheart, ba zai ba. Baka isa ba na ce, baka isa ba, ba zai yiwu ba. In kuma zai yiwu in gani.
Sadiya, me kika so? Kina da hankali kuwa?
Ina da hankali. Na Na zuba, ba zai yiwu ba na ce, ba zai yiwu ba.
Me yake damun ki?
Baka isa ka min kishiya ba wallahi. In ma mafarki kake ka daina, kai karan kanka ka sani. Ko a mafarki ne, ko a mafarki ne wallahi na ganka da wata ka samu abin da zan maka. Cewa wani zaka ƙara wani. Kai magani to.
To bari in gaya miki kiji. Wallahi wallahi babu mahalukin da ya isa ya hana ni ƙaro abin da Allah ya halatta mu.
Ba wanda ya sai hana ka.
Eh.
Sai na hana ka.
To bari mu gani idan bori zai sauke aljanu.
Za ka gani, wallahi za ka gani daidai nake da kai. Ai ba wata shagiyar ta isa ta shigo gidan nan. In zo in ganka da wata macen banda ni.
Ni magana?
Kamar Kamare ne akan wata?
Wata shegiya?
Wallahi wallahi ba ka isa ba.
To da ga wanda ya isa yana neman auren muje. Kina ina?
Haka ne.
Hajiya Zainab.
Sannu da zuwa. Ina wuni?
Ina gajiya. Yau dai Allah ya kawo ni ko? Kuma hakika na yi farin cikin zuwa. Kuma wannan haɗin ya mun kyau sosai. Kin san kusan in ce this is the first time dai da za mu yi magana. Ba don komai ba, magana gaban su Hajiya kin ga ba zai yi ba.
Gaskiya ne.
Yawwa. Abin da ya kawo ni shine dama kin san magana aure abu ne babba. Abu ne wanda yake yana da buƙatar mu fahimci juna da ke sosai. Kusan shi ya sa ma na zo. Amma ni a cikin zuciya na 100% gaskiya kin yi mun.
Haka ni ma haka zalika ni ma ka yi min a cikin zuciya na. Kuma ni babban ma abin da ya fi ɗaure min kai shine kamar yadda Hajiya ta ɗauke ni wai an kai ni gida domin in je in ganka. So actually dai ba shi a cikin tsari na. Wai ka san it's unfair ce wai mace ne ta je ganin saurayi wai wanda za ta aura. Shi ya kamata ya biyo ta.
Dama kin san an ce ai kuda shi ke bin nama. To kuma gashi yanzu din na zo.
To ka
Amma ke yanzu ya kike ji a cikin ranki?
Zuciya na yi fari don ba wani matsala a cikinsa. Gashi da lokacin zuwa lecture ɗinmu ya yi, da Nafisa tana can tana jira na, tana ta ma kira na a waya.
Okay. To ai na ga yamma ne yanzu kuma.
Akwai 4 to 6 mana.
To why not in ajiye ki a school ɗin?
To shikenan.
Ba matsala?
Ba damuwa.
Ki je ki ɗauko jaka. Ki gaida mutan gidan, ba zan da ya samu shiga ba.
Wayo Allah na, wayo! Wayo Allah na, wayo Allah na! Wayo! Wayo Allah na, wayo Allah na! Wayo Allah na, ku taimaka min!
Za a taimaka maka.
Wayo!
Zan nakasa ka, ni kaɗai ne jinyan ka, ni zan iya zama da kai.
Wayo!
Don ni kai ɗin nake so ba jikin ka.
Wayo Allah! Wayo Allah na! Wayo! Wayo Allah! La ilaha illallah! Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi. Wayo! Wayo Allah na, wayo Allah na! Wayo! Wayo Allah na, wayo Allah na! Wayo Allah na, ku taimaka min!
Za a taimaka.
Wayo Allah na, wayo Allah na! Wayo Allah na, ku taimaka min!
Za a taimaka. Yanzu ka fara mugun mafarki. Wallahi baka ga komai ba yanzu ka fara.
Wai me sake wannan
Ka fi kowa sanin dalili. Ka fi kowa sanin dalili.
Yayi kyau.
Sai ya aka yi yanzu, me kika shirya mana ne?
To, ai ni ka san ba yanda za a sai abin da kake so.
Shikenan. Yanzu ni ba abin da zan ce sai dai addu'a. Ubangiji Allah ya zaɓa mana abin da ya fi zama. To, ita wannan ƙawar taki ta zaunar da mu kuma har yanzu ne shiru.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wa alaikum assalam. Na gajiya.
Gida.
Ya aiki?
Lafiya kalau wallahi.
Nafisa.
Zi.
Eh.
Kwana biyu. Gaskiya ba ki da kirki. Wato matsalar ki dai ke gaba ɗaya kin buye, ko da yake ina jin yallaɓai ne ɓoye.
Ai ni da kika ce baki san wani abu ba. Da ta ce angon nan sai na ji wata buɗa kuma a tsakiyar kaina.
To ai matsalar ba a ban proper introduction ba na Hausa ci. Ai haƙuri, ka san mu da zance. A sunana Musa Ibrahim.
Na'am.
Ma'aikaci ne a nan Ministry of Education, staff ɗinsu ne.
Alhamdulillah.
Eh wallahi.
Ni dai sunana Haidar. Kuma ina aiki ne under my father's company.
A ka ce ku ne manyan ƙasa.
Ina ku da kuke malaman makaranta, Ministry of Education fa.
Kuma da na manta introduction ɗin, ka san ita ta yi sauri.
Eh.
Ni wannan yarinya ita nake ta roƙa ta yadda na aure ta. Ko a Zauna.
Wannan gaskiya ne.
Eh.
Ai abin da nake so in sanar ma, wannan yarinyar kanwata ce. Kuma tana da kima da mutunci sosai, dan Allah dan Annabi ka ayi. Kwarai da gaske. To alhamdulillah. Nafisa, wallahi kin samu saurayi mutumin kirki. Kuma fa sun dace.
Sosai ba.
To, yanzu abin da nake tunani, ko za a kawo muku wani abu ne, saboda mu mun riga dai mun
Ai yanzu muka taso daga restaurant. Dama mun taso ne zan kai ta gida, sai take ce mu biyo ta nan, sai waya ta ci kuna nan. Saboda haka mu zo mu dan gaisa da kai, tunda kai ba mu san juna ba, ita kuma amaryar taka dama na santa, ba sa rabuwa haka suke. So sai na ce to bari mu zo mu gaisa din, yana da kyau a san juna saboda zumuncin ya riƙa karfa.
Wannan gaskiya ne.
Eh.
Sannan kuma kai ga dukkan alamu na lura cewa abubuwa ne za su tafi. Eh, gaskiya fi sabilillahi.
Gaskiya wannan angon naki da zolaya yake. Na gode. Malam Haidar.
Eh, ka manta.
Ake ban tafi zo ki karɓi saƙon nan.
Okay, to. Amma dai kin san mene? Inda son samu ne wannan bikin da gaba ɗaya sai a haɗe mu lokaci. Da zai faɗa. To, salamu alaikum.
Ai ne ba zan iya haƙura ba.
To, next time.
Thank you very much. Eh. To Zainab, mu kuma me ya rage yanzu? Kaga kin ganta kuma gashi ta kawo bawan Allah mutumin kirki.
Musa yana da kirki ai.
Allah.
Wallahi.
Ya sarki. Ya Mu tafi?
Mu tafi kenan.
To shikenan. Yanzu ina muka yi?
Gida.
Gidan ku. Ko kullum motar na hannun ki ko? Okay.